بسم الله الرحمن الرحيم. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
‘Yan uwa musulmi, mun samu baƙuncin ɗaya daga cikin matasan malamanmu na wannan ƙasa mai albarka, Malam Muhammad bin Muhammad Suleja, wanda ya ziyarto malam har gida domin ya gaida malam kuma ya ƙarasa da yi ma malam ta'aziyya. Jiya malam ya zo, mun yi waya da malam ya zo jiya, bayan ya zo kuma sai gashi bai samu malam ba. Da yake kamar yadda aka saba gani, mafi yawa malam ma bai zama, sai in ya zo sai a kira malam, saboda bai kamata a ce baƙo ya zo kuma malam bai tarbe shi ba. Shi yasa mafi yawa ake ganin abubuwan da suke gudana a wannan falo mai albarka. To jiya malam bai samu malam ba, sai yau kuma again sai muka ƙara waya da malam, sai ce mun ga yanan ya kusa shigowa. Kuma na ma malam magana, na ce akarmakallahu, ga Malam Muhammad bin Muhammad kan hanya. Sai malam ya ce to in Allah ya yarda zai ƙaraso yanzu. Kuma alhamdulillah, cikin ikon Allah ga malam ya zo kuma sun haɗu da malam yanzu. Da fatan yanda Allah ya kawo malam lafiya, Allah ka mai da shi lafiya. Ga ɗan uwa shi ma Malam Abubakar daga Kwantagora, Alhaji Abubakar, tun jiya shi ma ya zo bai samu ganin ka ba, sai yau kuma gashi Allah da ya haɗa fuskoki masu albarka. To don haka zan gabatar da abin magana insha Allahu zuwa ga shi Malam Muhammad bin Muhammad Suleja domin ya ƙarasa mana bayani da kuma ainihin ta'aziyya. Sheikh.
Assalamu alaikum. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Abin da ya kawo mu shine mu zo mu yi wa malam ta'aziyya akan wannan babban rashi da yayi. Muna roƙo Allah ya masa rahama, Allah ya sa ya huta. Kuma alhamdulillah, wato mu muna jin daɗin abin da yake faruwa. Saboda mu ba mu rayu da Malam Mahmud Gumi ba, amma kuma Allah ya sa mun rayu da shi malam. Don gaskiya kowa ya ga abin da ke faruwa a Najeriya yanzu, sai kowa iya ɗibo kuka ta addini, kuka ta yankin arewa, sai ya zo wajen malam. Wato malam, ina gaya maka wannan ba wai don ganin fuska ba. Gaskiya a yanzu ba malamin da Allah ya masa baiwa kamar yadda Allah ya maka baiwa. Saboda kowa, ba ma sai na faɗa ba. Malamai, ɗalibai, wayannan 'yan siyasa da suke nan ƙasa da sauransu, kowa wajenka yake zuwa. Kuma wallahi ba malamin da za a masa wannan sai kai. Wallahi kaga da wanda kuke tare da wanda kuke rabe, kowa sai da ya zo ya maka ta'aziyya, kuma kowa sai da ya zo ya kawo kukansa. To ma dai kukan namu za mu kawo bayan mun gama gabatar da ta'aziyya. Saboda kullum mu abin da yake tashi ma yake ɓata mana rai shine yanayin da yankin yake ciki. To amma malam, maganan gaskiya, na bibiye maganganu da yawa da wasu malamai suka yi da wasu 'yan siyasa da suka yi. To malam, gaskiya kana da aiki. Wannan baiwa da Allah ya maka bai maka shi kara zube ba, ya maka ne don ya jarabce ka. To gaskiya ya kamata a ce malam rayuwar da ya rage Allah ya ƙara masa albarka. Ce malam ya samu ya kawo mana mafita a cikin wannan yanki da muke arewa. To amma kullum mu kamar da kowa ya sani shine ba inda za a yi ga magani ga ciwo a dinga zuwa wani gefe ana neman wani abu. Matsalar da muke ciki a wannan yanki ko wannan ƙasa, malam, abin da ya kawo shi ne wulaƙanta littafin Allah. Mun sha faɗa, shi yasa ma muka nanatawa a nan. Kuma muna so malam ya isar da saƙo zuwa ga waɗanda za su ji. Babu inda za a yi ga asalin ciwon mu, ga asalin matsalar mu, wannan ya bi nan, wannan ya bi nan, wannan ya bi nan. Hatta haɗin kan da ake magana malam, kowa ya san da za a bi a haɗa. Amma mutane ba sa son gaskiya kuma ba sa son gyara. Ba inda za a yi muna zo mun watsi da littafin Allah, a ce za a jagoranci mutane da wani abu wanda ba littafin Allah kuma a ce a ga haske. Hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ingantacce, kowa ya sani. Manzo Allah ke cewa abu guda biyar in ya faru, biyar zai faru. Haka Allah ya kaddara duniya. Kaga ai sai da na hau mota na zo kafin in zo. Kuma sai muka shiga wannan ƙofa muka shigo kafin muka shigo nan. To haka Allah ya tsara duniya. Abu guda biyar in ya faru, manzo Allah ya ce ba al'umman da su karya alƙawarin Allah ba sai Allah ya kawo musu maƙiyinsu. Ba al'umman da su yi hukunci ba da littafin Allah ba sai talauci ya mamaye su. To ashe ga hanyar, ga matsalar da muke ciki. To amma kullum aka zo magana sai a tinga nan a ɗauko wane ne, a ɗauko wane, malam ba zai yiwu ba fa. Shi yasa muke gaya musu ƙiri-ƙiri, ba ma ɓoye musu, wayannan 'yan dimokuraɗiyyan da sauransu, cewa dole ne mu musulmai ne a bar mu a jagorance mu da littafin Allah. Shi yasa malam mu da ma za a samu a ce yau ka kira musulmai gabaki ɗaya na arewa, Ka zo mu maka mubaya, ka ja kan littafin Allah da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malam, wallahi wannan shine mafita. Duk wani taro da za a yi, duk wani inda za a je, kowa za a zo, mun sha faɗa. Malam, kowa aka ɗauka aka sa a kujerar, in dai tsarin nan za a bi, muna cikin wannan bala'i da masifa. To shi yasa muke zuwa muke ƙara malam ya ƙara ma sauran mutane magana. Gaskiya wannan shine ciwon mu, a zo a ja mutane kan littafin Allah da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani bi gefe gefe duk ba zai yi ba. Shekara nawa ana bi gefe gefe, amma kullum sai bala'i da masifa ke karuwa. To shi yasa muka ce za mu zo mu ga malam, kuma mu mun ji daɗi saboda ba mu san Mahmud Gumi ba, ba mu san Sardauna ba. To amma sai Allah ya haɗa mana gabaki ɗaya mun same ka kuma mun isar da kukanmu. Saboda haka muke so a gaya wa 'yan uwa cewa gaskiya ga matsalar mu nan, duk wani gefe gefe da wani zai yi, wallahi tallahi yaudaran kan muke yi. Sannan ma ajiye ta'aziyyar mu zuwa ga malam. Allah ya sa ya huta, Allah ya kai rahama zuwa kabarinsa, Allah ya kama rayuwa albarka, Allah ya sa in namu ta zo mu cika da kalmar la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa jazakumullahu khairan. Insha Allah zan yi bayani, bari shi ba shi dan uwa sai in hada.
Na'am, kafin insha Allah malam yayi bayani, za a ba Alhaji Abubakar Kwantagora. Ai haƙƙi ne tunda ka ziyarto malam, kuma wajibi ne kai maka abin nan. Ko kalma ɗaya ka faɗa insha Allah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Akramakallahu, ina maka gaisuwa ta rasuwa Malam Awwal, Allah ta'ala ya ji kanshi. Allah ta'ala ya rahamsar da shi. Kuma Allah ta'ala ya ɗayyaba abin da ya bari ya raya su akan sunna. Na gode.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. ‘Yan uwa al'ummar musulmi da ke tare da mu daga wannan zaure da ke gidana a nan cikin garin Rigacikun, na mana gaisuwar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi, a wannan safiya ta ranar Talata muke ansar bakuncin wa'innan ‘yan uwa masu albarka, a shi Malam Abubakar daga Kwantagora, kuma ga ɗan uwa Sheikh Muhammad bin Muhammad daga Suleja da ke jihar Naija, wanda ya zo jiya bana nan, kuma Allah ya ƙaddara ni ma lokacin na tafi wata ta'aziyyar ne, to sai kuma aka tabbatar mun cewar ya ce zai dawo. Saboda haka ana buga mun waya yanzu, na ce to insha Allahu zan zo in zauna in jira shi har ya iso. Kuma dukansu alhamdulillah, kamar yadda kuka saurara, sun gabatar da ta'aziyyar rasuwar Muhammad Awwal, kuma muna godiya kwarai-kwarai da taya mu jimami da alhini na wannan rashi da muka yi na Muhammad Awwal. Kuma a fahimtar da nema addini gwargwadon hali, ita ta'aziyya ba ta tsufa, domin nassin Alƙur'ani ne Allah ya ce wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. Yanzu sau da yawa wani jiya ya bugo min waya yake cewa wallahi bai ji wannan rasuwar ba sai shekaran jiya. To kaji ɗazuma wani ya zo. To irin wa'innan bayin Allah da ba su ji da wuri ba, ya zami da su? Za su zo ne su ce za su yi ta'aziyya, mu ce ba za mu karɓa ba, alhali shi mamaci ba abin da yake fa'idantuwa da shi fiye da addu'a. Saboda haka ina maku addu'a gaskiya, Allah ya saka maku da alkhairi, kuma yanda Allah ya kawo ku lafiya, kuma ina roƙon Allah ya mai da ku gidajenku lafiya. Bayan haka, ɗan uwa Sheikh Muhammad Muhammad, tsakanina da Allah ina biye da kai galiban a jawabanka da wa'azuzzukanka da karantarwarka.
Kuma ku ɗinnan a matsayinku na matasanmu masu albarka masu tasowa, wallahi ku muke alfahari da ku cewa bayan mu ma ba mu raye, ko bayan tsufa ya lulluɓe mu, to ku ne za ku ci gaba daga inda mu muka tsaya. Kamar yadda su Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya ji kansu ya gafarta musu, su Sheikh Ismaila Idris, su Sheikh Lawal Abubakar, su Sheikh Ibrahim Bawa Mai Shinkafa, su Sheikh Abubakar Imam Ikara, su Sheikh Muhammadu Rabiu Aliyu Daura, su Malam Hudu Cikaji, su Malam Lawal Mai Turnuku, su Malam Adam Ibrahim Mai Shafi, su Malam Othman Muhammad, su Malam Othman Abubakar Baban Tune, su Malam Ahmad Kauru da sauran 'yan uwa wa'inda yake suna da yawa, su Sheikh Abubakar Giro Argungun, duk 'yan uwa ne wa'inda suka fara da wannan lokacin da Malam Abubakar Mahmud Gumi ya kira, su Sheikh Abubakar Abdullahi Tureta, su Sheikh Ahmad Muhammad Sunusu Gumbi, su Sidi Ali Sokoto, duk wa'innan bayin Allah, su Sidi Attahir, duk wa'innan bayin Allah lokacin da marigayi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ya kira, duk sai Allah ya hore mashi su suka zama almajiransa, su Sheikh Zakariya Yawale, duka ga sunan, duk wa'inda Allah ya ƙaddara kila ban zan iya tuna su da gaggawa ba, su Malam Usman Sale wajen ɓangaren wa'azi da Fulatanci da jagoranta ayyuka na hajji. To duk dai wa'innan bayin Allah sun koma zuwa ga Allah, kuma mu ma a kwana a tashi inda suka tafi can za mu tafi. To sannan kuma ku ɗin matasanmu masu albarka, ku ne za ku ɗora daga inda muka tsaya. Bahaushe yana cewa ba dan ɗan koyo ba da gwani ya ƙare. To Sheikh Muhammad, abinda zan ƙara roƙa a wajenku a matsayinku na matasanmu masu albarka, harkar da'awa a Najeriya kamar yadda ka ambata tana da wahalar gaske. A matsayinka na ɗalibin ilimi mai ƙoƙari, alhamdulillahi, ka san yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya tafi Ɗa'ifa yana wa'azi, aka bi shi ana jifan shi har sai da aka fasa masa kai, jini ya cika huffinsa. Allah ya aiko mala'ika Jibrilu tare da mala'ikan duwatsu cewa an ba da izini. Mala'ika Jibrilu ya yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam sallama, ya amsa ya ce, tare da ni akwai mala'ikan duwatsu, ka saurari jawabinsa. Mala'ikan duwatsu ya yi sallama ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce, Allah ne ya umarce ni in zo zuwa gare ka, kuma ka umarce ni da duk abin da kake so. In ma ka amince in ɗaɗɗako duwatsun nan da ake kira Akhshabin, in wurga masu a halakar da su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, a'a, muna roƙo ko muna ƙaunar Allah ya fitar da wasu masu imani daga cikin zuri'arsu. Har Annabi sallallahu alaihi wasallam yana addu'a yana cewa, Allah ka shiryar da su, ba su gane ko ba su fahimci ni manzo ne daga wajenka ba. Na ɗaya kenan. Na biyu, kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da ya shekara 13 a cikin garin Makka yana kira akan tauhidi. Lokacin ba a wajabta yin azumin Ramadana ba sai a shekara ta biyu da yin hijira daga Makka zuwa Madina. Ba a wajabta yin zakka ba.
To amma inda Allah ya ga dama, duk sai a saukar da wa'innan abubuwan lokaci guda. To amma sai aka bi a hankali a hankali. Sannan abu na biyu, idan muka dubi harkar giya, mu dubi harkar giya, an aiko da Alƙur'ani, an aiko da Musulunci, amma hikima irin ta addinin Musulunci ba a hana shan giya ba. Har ma akwai wani asar da ya nuna wata rana wani daga cikin sahabbai yana limanci, kuma ya sha giya a daidai lokacin, ya yi raka'o'in nan huɗu, ya waigo ya ce, "In ƙara maku?" To a daidai lokacin hankalin masu hankali ya fara dawowa jikinsu, anya ya halatta ana cikin giyan nan ai sallah? Sai aka saukar da yas'alunaka anil khamri wal maisir, suna maka tambaya dangane da giya da caca, a ci gaba da yi ko a bari? To a lokacin ko an hana gaba ɗaya ba za a bari ba, don imanin bai ƙarfi ba. Sai Allah ya ce, qul fihima ithmun kabirun wa manafi'u linnas. Ka gaya masu harkar giya da caca, fihima ithmun kabirun, akwai zunubi mai girma a ciki, amma wa manafi'u linnas, amma akwai wani ɗan amfani ga mutane. Sai aka ce wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima, amma zunubin ya fi amfanin yawa. Kaga duk da haka a wannan lokacin kai tsaye ba a hana shan giyar ba. Don me? Don ana bin abin mataki-mataki, sai imani ya nuna a ƙara, sai imani ya nuna a ƙara. To can ana karantarwa, wa'azi na ƙarfi, imani na ƙara shiga, sai aka ce innamal khamru ko wal maisiru wal ansabu rijsun min amali shaitan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Innama yuridu shaytanu an yuqi'a bainakum al adawa wal baghdha'a fil hamr wal maisir wa yasuddakum an dhikrillahi wa anis salah fa hal antum muntahun. Sai aka ɗauko cewa kun ga giyan nan da cacen nan da bauta ma gumaka, duk gaba ɗaya rijisun, ƙazanta ne, min amalin shaiɗani, daga cikin ayyukan shaiɗan ɗin ma wa'innan ƙazanta ne. Fajtanibuhu, ku nisance shi, la'allakum tuflihun, domin in kun nisance su za ku samu babban rabo. Kawai abin da shaiɗan yake so, so yake ya aukar da gaba da ƙiyayya a tsakaninku wajen shan giya da caca da makamantansu, kuma wa yasuddakum an zikirillah, ya toshe ku daga ambaton Allah. A ƙarshe sai Allah ya ce fahal antum muntahun. To lokacin ne, kamar yadda wani asar ya nuna, sahabbai suka tashi suna intahaina, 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 intahaina. Yawwa, to sai aka kawo bayani cewa daga nan aka miƙe aka tsine ma giya. Allah ya tsine ma giya, Allah ya tsine ma mai shan giya, Allah ya tsine ma mai sai da giya, wanda ya ba da hayar guri aka sai da, sai da aka lissafo mutum 10. Can inda ne misali da cewar wasu sun sha giya kuma sun zo sun yi sallah, Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taquluna. Ya ku wa'inda suka yi imani da Allah, la taqrabu salata wa antum sukara, kar ku kusanci sallah alhali kuna cikin maye, ku bari har sai kuna sane da abin da kuke faɗi. To wani lokaci ne tunda an ce kada a halarta, kaga an yi limitation, an rage lokacin shan giyar, domin bai yiwuwa mutum ya sha giya daga azuhur ta sake shi kafin la'asar, bai yiwuwa mutum ya sha giya ta sake shi kafin magariba.
Bai yiwuwa mutum ya sha giya daga magariba kafin isha'i ta sake shi, sai dai tana iya yiwuwa yana iya sha bayan isha'i kafin asuba ta sake shi, ko kuma bayan asuba kafin azahar ta sake shi. Kaga an taƙaita lokutan ya koma biyu. To daga nan ne kuma gaba ɗaya aka hana shan giyar. To a nan abin da nake nufi, akramakallahu, kaga da'awar sai ta koma a hankali a hankali, domin wata irin ƙasa ce muka wayi gari. Kaga in ka ɗauko zamanin Shehu Usman ɗan Fodiyo, maguzanci fa kawai ake yi, Sheikh Muhammad. Ka ga matan liman, matan liman ba ta san wankan janaba ba, matan limamin gari ba ta iya wankan janaba ba, ba ta san wankan tsarki ba. Mun taɓa fira da marigayi Sheikh Dr. Aminu Dini Abubakar, Allah ya gafarta masa. Ya ce wata rana, wannan muna bayanin nan a Saudiya ne ni da shi, wata rana sun fita za su tafi wa'azi ma maguzawa a nan jihar Kano. Sai suka zo wani masallaci irin musalla ɗin nan, suka ga lokacin sallah ya yi, limamin zai limanci, sai su ma suka yi alwala suka bi shi sallah. Bayan sun idar da sallah, sai Malam Aminu, Sheikh Aminu Dini Abubakar, Allah ya gafarta mai, mutum ne mai wasanni da barkwanci, sai ya fuskanci liman sai ce, "Akarmakallahu, ko za a yi mana bayanin wankan tsarki na janaba?" Shikenan sai limamin ya dubi Sheikh Aminu Dini Abubakar ya ce, "Duba malam, mu nan garin ba mu da karuwai, mu ba mu da karuwai." Kaga abin da ya ɗauka, Sheikh Muhammad, wai ya ɗauka ba za a yi wankan janaba ba sai in zina aka yi. Kuma liman, kaga wannan kenan. To wannan mai irin wannan tunani, wani wa'azi za ka tsaya tukun ma ka fara yi mashi? Kuma liman ne a gari. Wani abu da ya faru ni da ni aka yi, ba labari wani ya bani ba. Muna fita da wasu ƙauyuka nan gurin, wanda kai a matsayinka na ɗan jihar Neja, ina faɗin garin ma kila ka san garin. Mun fita muka yi tafiya, muka wuce Abaji, muka shiga Yaba a nan wajen jihar Neja. Lokacin da sassafe muke fita, lokacin muna aikin, muna yin idar da sallah asubahi za mu kama hanya mu fita. To da muka je Yaba ɗin, muka tafi wajen sarki, muka gaya mashi mu masu wa'azi ne, mun zo a matsayin shi na shugaba, mun kawo mai ziyara. Bayan haka sai ya haɗa mu da limamin garin, limamin juma'a, ya ba mu izini mu shiga. Muka shiga. Da muka shiga ƙauyen farko da za mu shiga, bani mantawa, lokacin mun je garin wajen ƙarfe 3:30, na iske matasa zazzaune a gindin itace. Sai shi ciyaman Yara Audu Makama ya ce mun, "To malam, bismillah." Domin Jama'atu ne lokacin ta ɗora mana amanar wa'azi, shine ciyaman, ni kuma suka raɗa min suna education secretary na wa'azin. To da na iske waɗannan matasa, sai da na ga 3:30 ta yi, sai na tambaye su, na ce, "An yi azuhur?" Tambayar da na fara yi kenan. Sai wani daga cikinsu ya bani amsa, ya ce, "Ai yau liman bai zo ba." Bi ma'ana kaga duk ran da liman bai zo ba, ba za a yi sallah ba. Sai na shiru, sai na ga wace kuma tambaya ce zan yi ta gaba. Sai na sake tambaya, sai na nuna wani, na ce, "A zuhur raka'a nawa ce?" Ya shiru, bai sani ba. Na sake nuna wani, na ce, "Magariba raka'a nawa ce?" Shi ma bai sani ba. Sai shi wannan limamin sai ya yara masu da yare, tunda ƙabilar Batsa ne a gurin.
Sai faɗi masu da yare tambayar da nake yi, duk da suna jin Hausa, sai faɗi masu da yare. Duk da haka ba a samu wanda zai bani adadin azuhur raka'a huɗu, la'asar raka'a huɗu, magariba raka'a uku, isha raka'a huɗu, asubahi raka'a biyu. Ba a samu wannan ba. To akramakallahu Sheikh Muhammad, wa'innan irin ƙabilun da masu irin wannan fahimtar suna nan zubiyansu. Kuma mu ɗinnan a matsayinmu na masu wa'azi mu ke da haƙƙin karantar da su. Kuma idan ba mu karantar da su ɗin ba, Allah zai tambaye mu amanar ilimin da ya ɗora mana. To dole sai mun sake ɗamara da jajircewa da fuskantar wannan. Dimokuraɗiyya, da ni da kai a matsayinmu na ɗaliban ilimi mun sani kai tsaye kafirci ce. Kar ka raba ɗaya biyu. Kuma ita dimokuraɗiyyar nan asali an kawo ta ne don a raba mu da tsarin shugabancin musulunci. Asali shine dalilin kawo dimokuraɗiyya, a raba mu da tsarin shugabanci irin na musulunci, a banmu da dimokuraɗiyya. Yau an wayi gari dimokuraɗiyyar nan ta zama ƙarfen ƙafa a zukatan mutanen duniya baki ɗaya. Kuma ita ake ɗorawa mutane. To, akramakallahu, idan muka wayi gari muka samu kanmu haka, kamar yadda ɗazu na ambata, dole sai mun ɗauki janibi na da'awa. Mu ɗauki hikimomin da Allah ya tsara a cikin da'awar mu ci gaba da yi don me? Domin mu san yadda za mu wayar da kan al'ummar musulmi su gane haɗarin da muke ciki. Ayoyi ne na Alƙur'ani ga sunan da na ce ka kawo za ka kawo, ni ma haka. Wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun, wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humuz zalimun, wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul fasiquna. An ambaci fasiquna, zalimuna, kafiruna. To kuma daman shi Yahudu, wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istada'u. Saboda haka kullum in ka kula kokowa ake yi, sira'un ne bainal haqqi wal batil. Kuma malamai suka ce iza nama ahlul haqqi, da zaran waɗanda ke kan gaskiya suka yi bacci, ƙama ahlul batil, sai ahlul batil su miƙe. To ni a fahimta ta, Sheikh Muhammad, wallahi ina fahimtar ka da kyau, kuma na gano manufarka da daɗewa. Kai abin da kake so, kamar yadda ɗazu ma ka faɗi, ya zame mu bar wannan shiriritar da shirman nan, mu dawo mu koma kan tsintsar shugabanci na addinin musulunci. Wannan ita ce kyakkyawan manufarka. To amma ba za mu iya samun hakan ba sai mun zaburar da su musulmi, mun ɗora su akan da'awar, sun gano me ake nufi. Sannan ne za mu iya samun goyon bayansu da haɗin kansu mu tabbatar da daular musulunci. Ahmad Sani Yariman Bakura, mai girma sanata kuma tsohon gwamnan jihar Zamfara, bil haƙiƙa ya yi ƙoƙari. Ya yi ƙoƙari fi awwalil amr, a farkon al'amari, na yanda Allah ya ba shi ƙarfin gwiwa a lokacin ba ma musulmi ba ne shugaban ƙasa, Obasanjo ne a lokacin. Amma Allah ya ba shi ƙarfin gwiwa, ya yi kabbarori, aka amsa mai a arewacin Najeriya cewar ya kafa shari'ar musulunci. Ko ba komai a lokacin, ta dalilin wannan abin da ya yi, an rirrife gidajen sai da giya a jihar Zamfara gaba ɗaya. An rufe gidajen karuwai gaba ɗaya. An tsoratar da mutane. An ɗora mutane akan abubuwa daban-daban na musulunci gwargwadon iko a lokacin. Kuma an ɗau matakai, aka kafa ƙungiya ta Hizba domin a ɗau matakan gyare-gyare. Ya yi ƙoƙari tsakani ga Allah, ko da daga baya ana ganin an samu feluwa, amma dai fi awwalil amri tsakani ga Allah ya yi jarumtaka kuma ya yi ƙoƙari. An rage ɗimbin abubuwa. To, ni a ƙarshe na yi jawabai da yawa, Sheikh Muhammad, abinda nake ƙara roƙonku, ku matasanmu masu albarka, to ku ƙara zage damtse kuma a miƙe. Najeriya wahalar wa'azi take da shi, tana da wahala ƙwarai. Yau bari in baka wani haske, ba sukan malamai zan ba, don kada wani ya ji kalmar da zan faɗi ya ɗauka suka nake, gaskiya zan faɗi a fahimtata. A fahimtata, abin da ya wajaba a kan malamai masu wa'azi a yau da jiya, mu tashi mu ba da siffofin nau'in shugaban da ya kamata a zaɓa a ƙa'idan musulunci. Mu fito da kwalitin shugabancin, ga tsarin da aka ce, shin in shugaban nan mun zaɓe shi me zai gusan mana? Na farko, ya tsare mana mutuncinmu. In aka ce mutunci, tun daga zagi, duka, suka, kisa, ya tsare mana wannan. Na biyu, ya tsare mana dukiyarmu, da ɓarawan zaune da ɗan 419 da ɓarawan tsaye da mai sayan kayan sata, duk shugaban da muka zaɓa ya tsare mana wannan. Na huɗu, na uku, ya tsare mana hankalinmu. Duk wasu hanyoyi da ake bi ana shigo da kayan maye a ƙasan nan, ta jirgin sama ne, ta ruwa ne, ta ƙasa ne, ya tabbatar ya tsare mana. Na huɗu, ya tsare mana addininmu. Na biyar, ya tsare mana nasabanmu. Don Allah, Sheikh Muhammad, cikin wa'innan abubuwa guda biyar ɗin da na lissafa, me ake tsare mana? Ba ko ɗaya. Ba a tsare mana dukiyanmu da ba a tsare mana mutuncinmu ba, ba a tsare mana dukiyanmu ba, ba a tsare mana hankalinmu ba, ba a tsare mana addininmu ba, ba a tsare mana nasabanmu ba. To aikin malamai ne su fito su faɗi irin wa'innan qualities ɗin tun yanzu kafin 27, kafin 2027, ai ta faɗin quality ɗin shugabanci, ai ta faɗi. Annabi Yusuf alaihi salam ya yi addu'a: "Rabbi qad ataitani minal mulki wa 'allamtani min ta'wilil ahadith, fatiras samawati wal ardi, anta waliyyi fid dunya wal akhirah, tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin." Bayan ya zama minista, bayan ya yi shugaban ƙasa, ya yi kaza, ya faɗi wa'innan. Kuma lokacin da ‘ya'yan annabi suka je suna ba da labarin ainihin siffar Annabi Musa alaihi salam, suka ce a ba shi ijara ta shayar da dabbobi da ebo ruwa. Me yasa? Ta ce, "Inna khaira manista ajarta qawiyul amin." Mafi alkhairin wanda za ka yi ijarar nan da shi mai ƙarfi ne kuma yana da amana, amintacce ne. To ina za mu samu masu amana? Ina za mu samu abin nan? Yau duk wanda aka ɗauko aka danƙa mai gwamna, ko aka ba shi shugabancin ƙasa, ko aka ba shi minista, shi a wajen shi kakar shi ta yanke saƙa. Da shi da family ɗin shi da ‘'yan uwan shi gaba ɗaya sun zama masu kuɗi cikin dare ɗaya. Ba tunanin maganar ya zan tsare gaskiya, ya zan tsare amana, ya zan cika alkawari, ya zan gyara ma mutane titin da za su bi, ya zan gyara makarantun da 'ya'yan talakawa ke karatu, Ya zan samar da wutar lantarki a guraren da na fito, ƙauyukan da za su yi tafiya kilomita 1 su ebo ruwa a kansu? Ya za a yi in sa a yi masu borehole a irin wa'innan guraren? Duk aka wayi gari, Sheikh Muhammad, an watsi da wa'innan abubuwa. To in ka zo wannan al'ummar da ta zama haka, idan kana so kai mata wa'azi, to dole sai ka dawo. Ni abin da na fi sha'awa, malamai a ce sun mai da hankali su faɗi waye quality na shugabanci. To yau sai aka wayi gari, a'a, kawai malaman mafi rinjayen mu tunani muke yi waye zai zama shugaban ƙasa nawa, ko ya cancanta ko bai cancanta ba, ni nawa ne wanda zan riƙa tatsa shi, ni ma in ƙaton gida, in yi ƙatuwan mota, in yi ƙatuwar babban riga, in zama kaza, in zama kaza, in zama kaza, ni ma a riƙa yi min fadanci. To duk Allah, idan malamai suka wayi gari, abubuwan da ake hayaniya na duniya a kansu, gida, mota, waye waye, mu ma a ce mun wayi gari mun shiga cikin irin wannan hayaniyar. To don Allah, Sheikh Muhammad Muhammad, suwa za mu shiryar? A wayi gari yau irin motar da nike shiga ne matashin malami yake cewa, ai ni ma tun da Malam Yusuf Sambo Rigacikun yana da mota iri kaza, ai ni ma sai na saye ta. Tun da Malam Yusuf Sambo yana da kaza, ni ma irin shi zan yi. Kaga gaba ɗaya ba da awar yake kwaikwayo ba. Mu lokacin da muke kwaikwayon su marigayi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, ƙoƙari ma mutum yake yi ya tsira da rayuwar shi da mutuncin shi. Ga wannan mai girma sarkinmu ne na nan Rigacikun, gashi ya shigo yanzu. Farkon al'amari a nan cikin garin Rigacikun an fara wa'azi a karan makalla Sheikh Muhammad, wani gida da aka bani haya can, haya aka bani gidan. A lokacin ba a ma raɗa ma Izala suna ba, aka ce ba za a bani haya ba, ni ba wahabi ne. To sai aka waye gari mu lokacin yanda za a isar da da'awar kawai muke tunani. In har na kwana ne sati 2 a nan gida, to ƙarshen ta in sati 2 a kurkuku ko in sati 1 a kurkuku. Haka fa aka yi ta wannan faman, ba don muna faɗa da wani ko cin mutuncin wani ba. To yanzu duk an jingina wa'innan abubuwa, malamai masu da'awa kawai sun koma huzuz na duniya, ya za a yi nima in tara kaza, in tara kaza. Malamin addini ya koma yana tunanin shi ma me zai tara ma 'ya'yansa. Wallahi Allah shine shaida, ba tsarkake kaina nake so in yi ba. Ga wa'innan malaman suna tare da ni kullum. Abinda nike ma 'ya'yana wasiya koko ne alkawari zan ba 'ya'yana abu uku. Na farko, na yadda ko farfeso kake so ka zama, in dai ina da yanda zan taimake ka kai karatu, zan yi. Na biyu, zan baka tarbiyya gwargwadon iko na. Ban yadda ina malami mai wa'azi ba wani baƙo ya zo nan gidan ɗana ya ci mutuncin shi ko ya wulaƙanta shi ko ya kasa girmama shi. Ban yadda da wannan ba. Ni ɗin nan ta dalilin addinin nan na ɗaukaka. Mahaifina ba mai kuɗi ba ne, mahaifina ba mai sarauta ba ne. Allah ya ɗaukaka ni ta dalilin addinin nan ne. To ban yadda wani mutum ya zo nan gidan ba wani ɗana ya wulaƙanta shi ko ya ci mai mutunci. Gida nawa mutum ya baro kafin ya zo gidana, ya tsatsallake gidaje da yawa ya zo gidana, sannan ya zo gidana in wulaƙanta shi ko ɗana ya wulaƙanta shi, ban goyi bayan wannan ba. Na uku, zan ba yaro shawara ko in ɗora shi akan sana'ar da zai yi don ya dogara da ƙafafun shi. Akwai ɗana, na taɓa faɗi a irin wannan zaman, Abdulbasid yana nan, sai da ya gama karatun shi na digiri Na ɗauke shi ni da kaina a mota, na tafi da shi can Badarawa wajen wani mai walda. Ina tsaye a cikin mota na kira shugaban gurin. Na ce ga ɗana wane, ina so a koya mai sana'ar aikin walda. Nawa ake biya in za a ɗau sabon ɗalibi? Ya faɗi mun 30,000 a lokacin in ban manta ba. Nan take na ɗauko kuɗi na bashi, na saukar da shi, na ce ka tsaya ka koyi sana'a. Na ce lokaci ya kusa wucewa da za a yi alfahari da certificate ɗin digiri ko wani abu mai kama da wannan. To tilas ne sai mun wannan. To in aka wayi gari a ce malamin addini tunaninsa me zai tara wa 'ya'yan shi, kuma shi mahaifin shi da ya mutu ya bar shi, kila abin da ya ban mai gado bai taka kara ya karya ba, amma yana ƙoƙari shi ya tara ma 'ya'yan shi kuɗi. To in muka koma mu masu da'awar irin tunaninmu kenan, to mun shiga ruɗu. Saboda haka Sheikh Muhammad, a ƙarshe na tsawaita, kuma wannan tsawaitawar da na yi, na yi ne tsakanina da mahaliccina domin matsayinka da ƙimarka a wajena. Domin tsakani da Allah, ire-irenku matasanmu masu albarka, nisan ku nike yi. Su Sheikh Abubakar Mahmud Gumi sun nuna mana soyayya don muna yara matasa muka fara wa'azi a gabansu da shi da Sheikh Ismail Idris. Ƙaunanmu suke, taimakonmu suke yi, ƙarfafa mana gwiwa suke. To haka kuma a yau, ku da muke tare da ku, kuma ƙarfafa muku gwiwa muke yi. Amma mu ɗauki asalin manhaji na ita da'awar, kamar yadda Allah ya ce, "Qul hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basiratin ana wa man ittaba'ani wa subhanallahi wa ma ana minal mushriki." Kaga manhajin da'awa. Ko kuma ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana wajadilhum billati hiya ahsan inna rabbaka huwa a'lamu biman dalla an sabilihi wa huwa a'lamu bil muhtadin. To in an ce inna rabbaka huwa a'lamu biman dalla an sabilihi wa huwa a'lamu bil muhtadin, kaga da'awar tana buƙatar hikima. Bil hikimati wal mau'izatil hasana wajadilhum billati hiya ahsan. Naga wani athar, Hassan da Husaini jikokin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai suka ga wani dattijo a gefen masallaci yana alwala bai iya ba. Suna ta tunani ya za su karantar da shi alwala. Sai dukansu kowa ya ebo ruwa a abin alwala. Sai suka zo gaban shi suka ce, "Baba, jayayya muke yi da ɗan uwana, ya ce ya fi ni iya alwala, ni kuma na ce na fi shi iyawa. Shi ne muke so ka ba mu izini mu alwala, ka ga cikin mu wa ya fi iya alwala." Dattijo ya ce, "Yara, bismillah." Ɗaya yaron ya fara, shi ne Hassan, kamar yadda na karanta, ya kai alwala zuwa ƙarshe, ya ce, "Haka na ga kakana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana alwala." Shi kuma Husaini shi ma ya yi, ya gama alwala ya ce, "Haka na ga babana Aliyu bin Abi Talib yana alwala." Da suka idar da alwala, dattijo ya ce, "Yara, ku dai ce ni ne ban iya alwala ba." Kaga cikin sauƙi ba su sun koya mai alwala cikin sauƙi. To sannan kuma akramakallahu Sheikh Muhammad, dubi hadisin can na mutumin nan da ya fitsari a masallaci. Ya shigo masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk an kewaye manzon Allah, sai ji yana jin fitsari, sai kawai ya tashi ya koma wata kusurwa ya tsilla fitsari a cikin masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sahabbai suka daka mai tsawa. Manzon Allah ya ce, "Mahalan ya ummata Muhammad, ya hankali. Bawan Allah, ƙara shi fitsarinka." Ya ƙarasa.
Ya sake tasowa ya zo ya zauna gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai da ya zauna gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da manzon Allah ya tashi nasiha sai bai fara da shi ba, sai ya fara da su da suka yi mai tsawa. Ke ba haka ake nasiha ba. Kun ga da kuka daka mai tsawon nan, yana iya zabura ya miƙe, bai gama fitsarin ba, fitsarin yana mara sai zama mai cuta. Kuma yana iya ɓata tufafin shi bayan da za a yi sallah da su, kuma yana iya ɓata wannan gurin. Amma da kun bi mai ta abubuwan da ya dace, da ba za a samu haka. Bayan manzon Allah ya masu nasiha, sai manzon Allah ya fuskanto shi, shi kuma ya ce daga ina? Ya amsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to kaga nan masallaci, nan muke sallah, nan muke shawarwari, nan muke tarbiyyar mayaka, nan muke kaza. Kaga yanda kai fitsarin nan a ciki yau, inda kowa zai ji fitsari ya tashi ya yi a ciki, gobe ba za mu iya zama gurin ba. Ya ce haka ne. Ce to in irin wannan ya faru nan gaba kada a yi haka. Yana jin yadda manzon Allah ya ma wa'incan nasiha da ta dace da su, shi ma aka yi wanda ta dace da shi, sai kawai ya ɗaga hannu yana addu'a, yana cewa Allahumma arhamni bi Muhammad wala tarham ma'ana ahada. Allah ka ji kaina ni kadai tare da Muhammadu, kar ka ji kanmu tare da kowa. Manzon Allah ya ce a kai kuma aika dunkula abu wanda yake mai faɗi. To Sheikh Muhammad, abin da nan nake nufi, kaga dubi kafirci irin na Fir'auna, amma da aka tashi tura Annabi Musa alaihi salam da Haruna zuwa gare shi, sai aka ce in kun je wa qula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Tana iya yiwa ya wa'aztu ko ya ji tsoron Allah. Ga wani guri can da aka ce wa qul li ibadi yaqulu allati hiya ahsan inna shaytana yanzagu bainahum. Duk lokacin da ka zo yi min wa'azi, ka fiskance ni da wulaƙanta ni, ba zan saurare ka ba. To amma in ka bi ni da kyakkyawan magana, to sai ka gana baka sauraro. Ai shi yasa aka ce idfa billati hiya ahsan, tun kuɗa mummunan abu da mafi kyawu. In za ka yi haka, fa izar ladhi bainaka wa bainahu adawatun ka annahu waliyun hamim. Sai aka ce amma wa ma yulqaha illa allazina sabaru, ba mai iya haɗuwa da wannan sai ma abucin haƙuri. Wa ma yulqaha illa zu hazzin azim, ba mai iya haɗuwa da wannan sai ma abucin rabo mai girma. Sai aka za faɗakar da mu wa in ma yanzagannaka minash shaytani nazghun fasta'iz billah. In ma shaiɗan yayi ƙoƙari ya hana ka wannan alkhairin, nemi tsari a gurin Allah, innahu huwas samiul alim. Saboda haka Sheikh Muhammad, na tabbatar maka tsakanina da Allah muna tare da ku, kuma wallahi muna ƙaunar ku, kuma wallahi muna alfahari da ku, domin ku ne za ku biyo baya akan da'awar. Kamar yadda na faɗi da farko, a lokacin da tsufa ya lulluɓe mu ko ba mu raye, wannan nauye-nauyen da ka faɗi da yake kaina da kan wasu iyayenmu malamai, to kana ji kana gani wata rana haka kai ma nauyin zai dawo kanka. Kaga al'ummar da kake ciki a kai a kawo a ce kai ne za ka yi sulhu. Yanzu kaga kamar yadda ka ambata, yau ɗin nan, yau da nike maganan nan, yau wata ɗaya kenan cif cif da rasuwar Auwalu, yau kwana 30. Amma daga ranar da Allah ya anshi ran shi zuwa yau ɗin nan, mutane ba su daina zuwa ta'aziyya ba. Ko na shiga cikin gari, wani lokaci kawai ina shiga cikin gari za a ce gawa na ya zo. Ina shiga cikin gari yanzu ɗin ma na fito ina da wasu alƙawura cikin gari, wallahi ana ce min ga kanan ka kusa, duk na yanke abubuwan da nake yi na dawo. To muna addu'a gaskiya, kuma ni zan ci gaba da tuntuɓar ka lokaci bayan lokaci, muna waya, muna gaisawa, muna tattauna abubuwa, domin amfanin da za ka yi ma al'umma Idan aka gyara harkar da'awar, wallahi ba ɗan kaɗan ba ne, domin kana da zil mai kyau a cikin zuciyarka, fatanka don me za a bar addini, a bar Alƙur'ani, a bar sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a dawo ana hauma hauma? Kuma gaskiya ce, hauma hauma ake. A Alƙur'ani ne ya ce wa mana, wa man a'rada an zikiri, sai ya ce fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma. Qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Qala kadhalika atatka ayatuna fa nasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa. Da zaran musulmi sun bar Alƙur'ani, to sun shiga rayuwa kuntatacciya. Da zaran an bar Alƙur'ani, an shiga shirme. Inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Kaga wannan Alƙur'ani yana shiryarwa zuwa ga abin da yafi zama daidai wa daida. To da an bar Alƙur'ani, wallahi an shiga ruɗu. Kuma duk wahalar da muke yi ɗin nan yanzu, wallahi abin da ya kawo ta barin Ƙur'ani ne. Amma inda dukanmu za mu rungumi Alƙur'anin mu, za mu sha mamaki. Man yuridu dunya fa alaihi bil Qur'an, wa man yuridu al-akhirah fa alaihi bil Qur'an, wa man yuridu minhuma jami'an fa alaihi bil Qur'an. Da zaran mun rungumi Alƙur'anin, wallahi duk wahalar mu ta ƙare. Yanzu gashi Alaramma Muhammad Khamis, gashi Alaramma Malam Usman. Akwai wani abu da na gaya masu, na ce masu mu samu wata rana a riƙa karanta Alƙur'ani a nan ana addu'a. Na ce in kun karanta Alƙur'ani nan, ranar Laraba a karanta izo 20, a yi tawassuli da abin da aka karanta, a yi addu'o'i. Na ce ku roƙa ma kanku alkhairi, ku roƙa ma 'ya'yanku, ku roƙa ma iyaye, ku roƙa mana gaba ɗaya. Na ce ranar Alhamis ma a yi haka, ranar Juma'a an yi 20, an cika kenan. Na ce kun gan ana haka, na ce wallahi mutum da kanshi zai ga canji a cikin rayuwarsa. Wani kunci da wani abu a wayi gari abin da ma za a yi cefane wani lokaci a rasa. Na ce wallahi in dai an ci gaba da ɗorewa akan wannan, na ce wallahi ba za a samu wannan ba. Allah muke roƙo ya mana taimako, mana jagora. Sheikh Muhammad, na maka addu'a, na maka fatan alkhairi. Alhaji Abubakar, muna godiya ƙwarai da kulawa da alhini yanda Allah ya kawo ka lafiya. Kai ma muna roƙon Allah ya mai da kai gida lafiya. Allah ya mana gudunmawa, ya mana jagora. Mu yi salati wa annabi mu, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad.
To, insha Allah zan gabatar da aran Khamis sai mana khatma ya cika mana da addu'a insha.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. Ya Allah, muna roƙonka waɗannan baƙi na alkhairi, Allah ka mai da su gidajensu lafiya. Wannan ziyara da suka yi mana ta ta'aziyya, Allah ka karɓa musu, Allah ka sa a mizani. Wannan mamaci namu, yaya a gare mu, Alhaji Muhammad Awal, Allah maɗaukakin sarki ka sa yana aljanna. Allah ka sa zaman shi a lahira zaman hutu ne ya Allah. Ya Allah, muna roƙonka ka sa mu ma mu cika da imani. Allah ka sa ƙarshen mu ya kyau. Uba a gare mu a Sheikh Yusuf Muhammad Sambar ga cikin, Allah ka ƙara ma rayuwar shi albarka. Allah ka tsawaita mana kwanansa da rai da lafiya. Ya Allah, muna roƙonka ka ƙara ma rayuwarsa albarka. Allah ka shiryar da zuri'arsa. Allah ka taimake shi duniya da lahira. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا. أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.